Kuma Shehu ya ce ma'as sadiqina ɗin nan, Shehu ya ce shi isa mutum ya samu abokai, abokanka fa wanda ba wai malamanka ba, abokai wanda za ku dinga mu'amala da su, ka samu mutanen kirki ya fi ma tasiri akan ka je ka zauna da manya-manyan auliya'u. Haka Shehu ya faɗa, saboda in ka zauna da manya-manyan auliya'u baka san inda suka keto suka zo wannan martabar ba, ƙarshen ta sai ka ɗauki kanka ka kai ta martabar su, kuma sai ka halaka, baka san inda suka keto ba daga bidayar su. Amma in ka zauna da abokanka an fi samun kishi ma'ana. In ka ga abokinka wanda ƙarininka ne ya zabara kan wani lamari na gaskiya, wannan ya fi ma tasiri akan zuciyar. Can ko in babba ne, ƙarshen ta ma ka ce ai wannan ai muƙamun su ne su manya, kai kullum kana zaune a baya. To shi yasa Shehu ya ce ka samu abokai na kirki ya fi yin tasiri akan ka samu manya-manyan kummalu ka zauna da su. Shi yasa ko da kana zaune da wani bawan Allah mutumin kirki, malamin ka, shehinka, in ya zama duk abokanka ba mutanen kirki ba ne, duk abokanka wato masu faɗan maganganu ne da ba su dace ba, to wannan ɓata ka za su dinga yi. Shi yasa Allah ya ce wa kunu ma'as sadiqina. Shi yasa mu kula da yara. In kana da yaro ka dinga kula su waye abokansa. Abin da kai uba ko kai malami kai gininsa shekara 30, aboki a awa ɗaya zai iya ɓata shi. Irin tarbiyyar da kai wa ‘'ya'yanka mata ko ‘'ya'yanka maza har ka aurar da ita, wata ƙawa a minti 10 za ta iya ɓata wannan tarbiyyar. Shi yasa Allah ya ce wa kunu ma'as sadiqina, ku zama kuna tare da masu gaskiya. Ya zama duk abokanka ƙawayenki masu gaskiya ne, to mutum sai ya samu sai lamari.